Wannan shine yadda ta kaya a wasan gargajiya wanda jam'iyyar NNPP ta haɗa a babban birnin tarayya Abuja, inda aka gayyaci mafarauta da wanzamai da sauran su nuna al'adun gargajiya na Hausa. Ga kuma yadda ɗaya daga cikin mafarauta ya yi wa Kwankwaso kirari kamar haka.
Kwasan Kano dan Musa, gagara gasan masu gasa, gagara kuhen masu kuhe, dankalin kan kayi shabakin cikin yan kale. Kwankwason Kano dan Musa na Abba gida gida, sammu ba a yi musu sammu, wa zai musu sammu? Sammu ya koma kansa. Baki ba a yi musu baki, wa zai musu baki? Baki ya koma kansa. Yasin ba a yi musu yasin, wa zai musu yasin? Yasin ta koma kansa. Kano ce gaba ɗaya, Kano ce gaba ɗaya kwata. Na faɗa musu, na sake gaya musu, zaɓe dubu a Kano, ci dubu. Kwankwason Kano dan Musa mai aljana ta cinye ƙuri'a, guguwa hukuncin Allah. Na faɗa wa Kanawa, na gaya wa zage-zage Najeriya gaba ɗaya ma, na gaya musu, na ce da su idan ko kana yin Kwankwasiya ko baka Kwankwasiya, ka nemi jar hula ka ajiye a gidanka, domin ita jar hula an warware sirrinta yau a Abuja Fedara, inda shugaban ƙasa ke kwana. Ita jar hula, idan ka ɗauki jar hula kana ciwon kai, ka ɗora a kanka, to in Allah ya yarda ka daina ciwon kai. Idan kana gani garara garara, ka ɗauki jar hula ka kara a idanka, to idanka zai dawo tantarwai. Idan kana mura, ka ɗauki jar hula ka kara ta a hancinka, to ka daina mura da yadda Allah. Idan kana mashako, ka ɗauki jar hula ka zanzana ta a baki, da yadda Allah ka daina mashako. Idan kana da olsa, ka ɗauki jar hula ka ɗora ta a ƙirjinka, da yadda Allah ka daina olsa. Idan kuma kana da ciwon zuciya, ka ɗauki jar hula ka ɗora ta a ƙirjinka, ka daina ciwon zuciya. Idan kana da ƙaba, ka ɗauki jar hula ka ɗora ta a mararka, to ka daina ciwon ƙaba da yadda Allah. Idan sanyi ya riƙe maka ƙafa, ka ɗauki jar hula ka goga a ƙafarka, da yadda Allah ka daina.